A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku wannan rahoto da sanyin safiyar nan, inda muka ga wani abin mamaki da ya faru bayan taƙaddama da aka samu, inda muka ga wato Algeria ta watso mutanen Nijar ta kawo su Sahel ta ajiye su. Wannan abu dai ya yi wa mutanen Nijar, ya yi musu zafi, inda suka ga mutanen su duk an kamo su daga cikin Algeria an fito da su waje, ga su nan a Sahel an zube su kamar tumaki. Wannan dai abu ba za mu ce inna lillahi ba, saboda gashi dai gashi dai gashi dai gashi dai. Amma dai bari mu ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya biyo baya ne bacin rashin sulhu da aka samu a tsakanin waƴannan ƙungiyoyin guda uku, wato AES. Amma dai a baya an samu sulhu, inda har Algeria ta ce za ta ba wa Mali wannan jirgin da ta harbo mata. Lokacin ne aka samu sulhu kuma ba a sake jin dai wani abu ba. Sai yanzu kuma sai muka ga wai ta ɗebo gaba ɗaya mutanen Nijar ta kawo su bakin boda ta jefar da su a Sahel. To wannan abin me ake nufi? Amma har yanzu ba mu ji ta bakin ita Algeria ba, me yasa ta yi irin wannan abin ta'asa haka. Wannan batu dai ya karaɗe social media, inda ake ta lugudan zagi dai da sauransu dai da dai sauransu dai da abin da ba a rasa ba. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan cin mutunci da aka yi wa Nijar? Faɗa mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan rahoto da muke tattaunawa a kai. Shin me yake faruwa ne? Idan ka san wata masaniya ma ka rubuta a comment section, duk zai ba da citta akan wannan maudu'i da ake tattaunawa akai. A rahoto ne dai muke bayarwa akan kamar yadda kuke gani akan sikirin. Waɗannan duk mutanen Nijar ne wanda Algeria ta shiga cikin gari ta zaƙulo su, ta je duk inda ma suke, wato mazauna Algeria kenan 'yan ƙasar Nijar, ta zaƙulo su ta zo ta fito da su ta yi musu cin zarafi kamar yadda kuke gani a sanan duk ta jejjera su a Sahel, sai ka ce ta kamo bayi. To shi yasa muke gaya wa mutane su yi haƙuri su zauna a garuruwansu, ya fi adalci. AMD TV ce take kawo muku wannan labari da ɗumi-ɗumi. Ku subscribe, ku latsa ƙararrawa, sai mun gan ku a AMD TV.